Bari muku misali yadda za ku gane. Kawai Allah ya kare ku daga masifan. Yanzu idan kana ciwon ido, za ka ji babu ciwon da ya fi ciwo a duniya kamar ciwon ido. Haka idan kana ciwon haƙori, za ka ji a duniya babu ciwon da ya kai ciwon haƙori zafi a duniya, za ka ji babu. Haka mata idan tana naƙuda, sai ta ji a duniya babu ciwon da ya kai ciwon naƙuda zafi a duniya. In ka je labor room, ku 'ya'ya ku dinga ma iyaye biyayya. Idan ka je inda mata suke haihuwa, wata in ka ji tana rafsa kuka kamar ba za ta ƙara haihuwa ba. Wata sai ta yi kuka, wayo, sai ta yaka. Allah kuma sai ya mantar da ita, wato sai a mantar da ita zafin naƙudan, gobe kuma sai ta haifi kuma 'yan biyu. To shine ake gaya mana mu 'ya'ya mu yi ma iyaye biyayya, saboda wannan wahalar da suke ji a naƙudan nan, suna jin wahala sosai. Wata fa sai ta yi baibai da duniya, wata ma suma take yi. Wallahi wata kafin ta aihu sai ta yi suma biyar. Lokacin da ma ba a kaiwa asibiti, saboda wanda asibiti ya musu nisa, wata ta yi suma ta farfado, ta yi suma ta farfado, a sa ustazai su yi ta addu'a, a yi mata addu'a a bata ta sha, a yi mata kaza a bata ta sha, a yi mata kaza dai don dai ta aihu lafiya. Kuma mace kafin ta aihu nan, duk wani abun da aka gaya mata, a ce mata ai sauƙin naƙuda, ki dinga jika ruwan rake, ɓawon rake kina sha, za ki samu sauƙin naƙuda, sai ta jika. Mun je Madina, mun je wajen dutsen Uhudu, muka ga matan da muke tafiya da su, iyalanmu kenan, muka gansu suna ta sayan waɗansu ciyawa ciyawa. Na tambaye su menene, aka ce ai wannan an gaya musu cewa idan an jika shi an zo aihuwa za a ji wahala babu. Haka suka sassayo shi. Ka gani, saboda tanadi, saboda tanadin wahalan shi. To duk kowane irin ciwo in ya taba ka, mai ciwon kafa in yana jin rakin ciwon kafa, sai ya ji babu ciwon da ya kai shi. To don haka wanda ya kalli masifan jirgin ruwa sai ya ga babu masifan da ya kai jirgin ruwa masifa. Ina fata an gane. Haka in ka ga masifan gobara, sai ka ga babu masifan da ya kai masifan gobara. Allah ya sawaka. Duka babu wanda yake da kyau. Amma abin da muke misali, wato ni'imomin da Allah ya yi mana, ga ruwa mai laushi, ga jirgi da mutane da kayansu. Mafi yawan kayan da muke amfani da shi a Najeriya, mafi yawa 100%, mafi yawa daga jirgin ruwa ake kawo shi. Kun gane? Mafi yawa daga jirgin ruwa shine yake ɗaukar lodi, kaya mai nauyi zai zo da shi. Jirgin sama ba za ka iya biyan harajin shi da kuɗin lodinsa, kayan ba za ka iya biya ba. In ma za ka yi kasuwanci, in za ka biya na jirgin sama, ko da za ka biya, za ka biya da tsada. To sai dai ya amshakin 'yan kasuwa. Amma in kana so ka lallaba, to sai ka yi ƙoƙari ka yi haƙuri, sai ka ɗan biya jirgin ruwa, amma zai zo amma ba da wuri ba. Ina fata an gane. Wannan duka ni'imomi ne Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani a wani wuri. Ya ce mu muka hore muku jirgin ruwa, ku yi tafiya da shi ku je wani gari, ku je inda ba za ku iya zuwa da sauri ba ku je. Zamanin Saidina Uthman, a jirgin ruwa kan teku ɗin nan, kan teku duk inda yake da boda, tunda addinin musulunci lokacin ita ce wato daular musulunci lokacin a Madina headquarter. To su Saidina Usman sun yi ƙoƙari duk inda yake boda, kamar inda ake saka immigration, inda ake saka custom, inda ake saka navy a kan ruwa wanda ake sa suke patrol. To tun halittan duniya yawanci sarakuna duk yawanci haka suke yi. Ina fata an gane. Ko zamanin Annabi Yusuf akwai mutane a boundary, yadda ka san immigration ɗin nan suke tsatsaya wannan. To tun lokacin akwai wannan. Haka zamanin Sayyidina Uthman, wannan kan teku ɗin nan an tattare kan boda ɗin. In ba haka ba, Rumawa za su shigo zo su yi ta'addanci.